Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka. Babi na 60. Kamar yadda Abba ya faɗa, ba su kwana a Karofi ba. Inna dai da Baba Ati suna nan za su kwana 2. Sai dare suka isa gida. Ranar Abba barci ma rabi da rabi yayi. Washe gari da ya je ofis idanuwansa yayi ja matuƙa, alamun baya cikin nutsuwarsa. Kansa sai ya fara ciwo, shi yasa ya dawo gida ya kwanta. Amma na san baban Nana bai iya fushi ba, ballantana abin da ya shafi yaransa. Da ƙyar ta lallashe sa ya ci abinci ya sha magani. Tun daga ranar da Abba ya bar Karofi, rana ba za ta fitowa ta faɗi ba Abba bai kira ni mun gaisa ya ji lafiyata ba. Sannan ya tura min 100K na bunƙasa kasuwanci na. Maganar makaranta kuma malam ya ce a jira sakin ya tabbata. Na yi iddata, in na gama ina da damar fita duk inda na ga dama. Da haka sai na dakata, amma na kasa samu da kwanciyar hankali. Sannan na fara mai da jikina. Gwaggo na da almajirai masu ɗibo ruwa da sharan tsakar gida. Gyaran ɗaki kawai nake yi sai girki. Yarana kuma muna magana da su ta wayar Zainab. Amma ko da yaushe Gwaggo da kanta ta shiga kasuwa ta min siyayyan kayan zoɓo da kunun aya. Matsala ɗaya rashin wuta. In na yi kunun aya sai ya fara lalacewa kafin ya ƙare. Tunda ba ciniki ba kamar lokacin ina Katsina ba. Da na faɗa ma Abba ana matsalar wuta ba tare da sani na ba, sai ga ya Isa da ƙaton janareto. In ji Abba, sai da na kira na yi godiya. Baba Ati na nan ba ta koma ba. Inna dai Abba ya turo direba ya ɗauke ta za ta je ganin likitan ido. Gida kuma tuni ma'aikata sun zo sun ƙawata gidan da kayan furnitures masu kyau. Mu ma mun je mun gani, mun ƙara gyara gidan. Nan su Abba za su riƙa sauka tunda Baba Ati ta ce ba za ta iya zama ita kaɗai ba. Mama bata koma Lagos ba, tana Katsina wajen Anty Binta. Sai dai Badariya da Jamal suna can. Zainab ga tsohon ciki, amma haka ta fara zuwa aikin da mahaifinta ya samar mata. Sannan kuma ya siya mata motar da za ta dinga zirga-zirga a ciki. Ta riga ta saddaƙar Maman Amir ba za ta dawo ba. Shi kanshi uban gayyar tun bayan tafiyarsa sai kira na yake ban taɓa ɗauka ba. In dai na ga shi ne, amma ina ɗaukan kiran Zainab saboda na san ko ita ko yara ko kuma Badariya. Har Jamal ma yana kira na, duk ƙorafin ɗaya na dawo sai na bi su da su. Ashe ba ni kaɗai Ishaq ke kira ba, har da Abba, shi ma bai ƙara sauraron sa ba domin ya ce in yana son magana da shi ya rubuto min takardar saki na. Babu laifi sana'ata ta dawo, kuma tun da aka gane ni ana ciniki, sannan Gwaggo ta san almajiranta na ɗauka suna tafi da shi wata makarantar maza ta sakandare, sai kuɗuna su ma da suka gane har gida suke zuwa siya. In ba wuta sai na tada injina. Ganin aikin na min yawa ya sa Gwaggo ta ce na ɗauki wacce za ta riƙa taimaka min. Nan maƙotan su Gwaggo na samu wata Jummai, mijinta ya rasu, tana da marayan 'ya'ya. Ita muka yi ciniki da ita zan riƙa bata 5K duk wata. Ta amince da murna, ita ke dafa min zoɓo ta kuma wanke aya ta kai niƙa. Nawa kawai dubawa da zaman haɗawa. Sai aikin ya rage min, kuma alhamdulillah sai hankalina ya ɗauke, damuwa ta rage samun mahallin zuciyata. Yaya Asiya duk abin da ya faru labari ta ji. Mun yi magana ta waya, abu ɗaya ta ce min, "Fa'iza, ki zauna ki yi tunani makomar rayuwarki. In rabuwa da Ishaq mafita ce gare ki, za mu ba ki goyon baya. In kuma komawarki ita ce mafita, Fa'iza, ki koma ɗakin ki, ki rungumi 'ya'yanki." Da so kawai na amsa mata saboda bani da abin ce mata. Ko da yaushe nasiha ne tsakanina da 'yan uwana. Anty Binta ta kira ni sau biyu tana min ɗaiɗaitacciyar magana da na bi ta da to. Ta kuma saka har Anty Mama da Halisa suka kira ni. Duka maganan 'ya'ya ne na koma saboda su na ce to. Suna ta so na koma na ci gaba da bautar da na saba. Ranar Litinin da safe muka yi magana da Abba zai je Abuja, suna da seminar. Kwata-kwata Abba bai faɗa min niyyarsa ta zuwa Lagos ba, ashe haka ya ƙudurta a ransa. Sun je sun yi seminar na kwana 4, ma'aikatan su uku Kaduna, Edo da Warri suka haɗu a wajen. Tattaunawa ta musamman kan bunƙasa mai a Najeriya. Injiniya bai zo ba, yana London, shi yasa ranar suka gama seminar ɗin, washe gari jirgin safe ya bi zuwa Lagos. Yana sauka a tashar saukan jirage ne na Murtala Muhammad ya samu taxi har headquarter tattara haraji na sashen jihar Lagos. Yana zuwa sunan Lagos ɗin kaɗai ya faɗi, aka masa jagora har ofis ɗinsa. Misalin ƙarfe 11 a.m. na safiyar ranar Juma'a. Ishaq sai dai kawai ya ga Abba cikin shigar suit baƙaƙe ya fito ya shigo ofis ɗinsa. Cikin rawar jiki ya miƙe yana rawan baki faɗin, "Abba." Abba bai damu ba, shi da kansa ya samar ma kansa wajen zama. Ishaq ya kasa zama, jikinsa ya fara rawa sai zufa. Duk da sanyin AC da ke ofis ɗin ya san maganar da ta kawo Abba. Shi kuma rabuwa da Fa'iza daidai yake da.
Lalacewar rayuwarsa. Gashi nan yanzu ko cikakken abinci baya ci. Badariya ta gama hutunta ta koma. Zainab bata zaman gidan. Hannunsa na rawa, zafin goshinsa bai bar zufan goshinsa bai bar ɗiga saman farar takardar gabansa ba. Da Abba ya ce masa lallai lallai sai ya sake ni. Abba ya haɗe rai, ko kaɗan bai yi fara'an da zai fuskanci sassauci ba, sai da ya ga ya jima yana rubutun. Sannan ya miƙa hannu yana faɗin, "Sakin kawai nake buƙata, in ka rubuta bani takardar kawai." Kansa na ƙasa ya tura ma Abba takardar, ya saka hannu ya ɗauka. Bayan sallama sai saki ɗaya da ya yi ma Fa'iza. Daga nan sai ya ɗora kalamai lausassu zuwa ga Fa'iza. Abba bai gama karantawa ba ya ninke takardar ya maida cikin jakarsa. Abba kamar bai fahimci yanayin da Ishaq ke ciki na son kaɗaici ba. Ya gyara zama yana bashi labarin seminar da suka yi a Abuja ta kwana 4. Ishaq takaici da baƙin ciki suka yunƙuro masa, amma ya kasa magana. Abba kwarjini yake masa, sannan duk rashin kunyarsa Abba ya fi ƙarfin nan a wajensa. Abba sai ya kalle sa ganin sai mutsu-mutsu yake yi, ya kasa zama waje ɗaya saman kujera. Cikin kulawa ya ce, "Fitsari kake ji ne?" Nan ma ya girgiza kai kawai. Sai Abba ya ce, "To ina ga Bashir ke damunka, ka nemi ma ina ga basir ke damunka, ka nemi magunguna, na ga baka iya zama waje ɗaya, sai faman muskutawa kake yi kamar mai kurga." Sai a lokacin ya ɗago yana kallon Abba kamar almajirin da ya yini yana yawo bai samu abinci ba. Haka ya langwaɓe kai ya kasa magana. Cikin takaici maganar Abba ga sakin da ya ma Fa'iza, sai daga baya ya ji me yasa ya saurin barin hargagin Abba ya tasiri a kansa. Yana wannan tunanin ya ji Abba ya katse shi da faɗin, "Ina su Amir da amaryata a nan? Duk suna makaranta kenan?" Sai a lokacin ya buɗe baki, murya kamar wanda aka shaƙe, ya ce, "Eh, suna makaranta. Sai 1 PM za su tashi tun da yau Friday." Abba ya ce, "Allah sarki, da suna gida da na je na duba su, amma ba komai. Akwai next time, bari na zo na wuce. Daman saƙon nan na zo karɓa. Sannan na ga ofis ɗinka kuma na gani, Allah ya sa albarka, ka ji ko?" Ya faɗa lokaci ɗaya yana miƙewa. Jakarsa ya ɗauka ya rataya. Da ƙyar Ishaq ya iya miƙewa, kamar ma jiri yake gani. Bakinsa na rawa ya ce, "Gidan Anty Fadila za ka biya, Abba?" Kai tsaye Abba ya ce, "Daga nan sai filin jirgi. Dama abin da ya kawo ni Lagos kenan." Har Abba ya masa sallama ya fice, ya kasa ɗaga ƙafa ya bi sa. Abba ko yana filin jirgi ya yanke shawarar kiran Malam mijin Gwaggo ya ji salama da ya cika ma Fa'iza alƙawarinta. Bayan ya samu Malam a waya sun gaisa, kai tsaye ya ce masa, "Malam, ka faɗa ma Fa'iza ta fara ƙirga adadinta daga yau, iddanta daga yau. Na karɓo mata takardar sakinta a wajen Ishaq." Sai Malam ya yi shiru kafin ya ce, "Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Zan gaya mata insha Allahu." Da haka suka yi sallama. Daga nan ko minti 30 bai yi ba, jirgi ya sake ɗaukansa zuwa Abuja. Daga can sai mota zuwa Kaduna. Malam kuwa suna gama waya da Abba ya kira Gwaggo ɗakinsa ya faɗa mata yadda suka yi da Abba. Gwaggo ita ma sai da ta ɗan yi jim kafin ta sauke numfashi ta ce, "Mutuwar aure ba daɗi ko kaɗan, Malam." Kai tsaye ya ce mata, "Umarnin Allah ne, amma an ce duk sanda aka yi saki sai al'arshi Allah ya girgiza." Gwaggo ta jinjina kai cikin wani yanayi kafin ta ce, "Allah ya zaɓa mafi alkhairi, Allah ya sa hakan shine alherinta, su kuma yaran Allah ya raya mata su ya shirya su." Ya amsa da amin amin kafin ya ɗora da faɗin, "Sai ki faɗa mata da wuri saboda ta fara lissafin iddarta." Gwaggo ta ce, "Sai ta yi idda, Malam? Na ga shekaru 7 ba su haɗa shimfiɗa ba." Malam ya ce, "Ai da ba su taɓa haɗawa ba ne sai ki ce haka, amma har da zuri'a tsakani fa. Dole sai ta yi idda." Sai Gwaggo ta jinjina kai kafin ta fita tana faɗin za ta shaida mu. Lokacin da Gwaggo ta fita ɗakin Malam, muna tsakar gida ni da Jummala muna haɗa zoɓo muna yin ƴar hira sama-sama. Sai Gwaggo bata katse mu ba sai da muka gama muka jera su cikin firiza. Na kira almajirin Gwaggo ya tada min inji tunda ba wuta. Na koma ɗaki na yi wanka na yi sallar azahar, ina zaune ina salatin Annabi. Gwaggo ta shigo ita ma sanye da hijabi, da alamun ita ma sallar ta idar. Gefen katifar gadon ta zauna. Sai da na shafa na ɗago ina faɗin, "Gwaggo, yau me za mu ci?" Kai tsaye ta ce, "Duk abin da kika dafa." Bata bari na sake wata magana ba ta ce, "Yau nawa ga wata?" Na kalle ta kafin na ce, "14 ga watan Jumada Ula, Gwaggo." Sai Gwaggo ta ɗora da faɗin, "Daga yau ki fara lissafin iddarki."
A bazata maganar ta zo min, sai na ƙura ma Gwaggo ido cikin wani yanayin ganin ta miƙe tana shirin barin ɗakin ya sa na ce, "Gwaggo." Ban ƙarasa ba ta juyo tana faɗin, "Ishaq ya sake ki, babanki ya karɓo miki takardar ki." Daga haka ta fice sai na ji wani irin sanyi ya ratsa ni tun daga sama har ƙasan ƙafata. Sanyin da kamar ina cikin ƙanƙara na kasa fassara irin yanayin da nake ciki. Sai na ji na koma na gyara zama da bas. Yanzu shikenan ba zan ƙara zama tare da yarana ba. Sai kuka ya taso min, hawaye wani na korar wani. Amma kuma zuciyata da ke cikin ƙunci na ji tana buɗewa. Wani iska mai daɗi tana kaɗa ni. Gwaggo ta yi mamakin walwalata ita da Malam. Anty Nasara da Ya Mariya suka zo gida. Ni dai ban faɗa musu ba, Gwaggo ce ta faɗa musu. Suka kalle ni da mamaki ina wasa da Abul ɗin wajen Anty Nasara. Gwaggo ta ce haƙiƙa da an matsa ma Fa'iza ta koma auren Ishaq da an cutar da ita. Kalli yadda take fara'a yau dai da aka ce ba aurensa a kanta. Yaya Mariya ta ce alhamdulillah yau ta rabu da ƙaya. Lagos, 9:30 p.m. Da wuri yau Ishaq ya tashi daga ofis, kamar zazzaɓi ya ji zai rufe shi. Bayan tafiyar Abba, ba kowa a gidan sai Jamal sai Shema'u mai renon yara. Mama na Katsina bata dawo ba, sannan Zainab na wajen aiki. Anty Fadila ya kira ya ce in direba ya je ɗaukan yara ya kawo su gidanta. Sai yamma Jamal zai zo ɗaukan su. Ta ji muryarsa ba daɗi ta tambaye shi sai ya ce mata bai jin daɗi. Ta yi masa sannu, da haka suka yi sallama. Sani ya yi ko sun dawo abincin da za su ci ma aiki ne. Yarinyar nan kuma bata iya komai ba. Sannan ma ai girkin gidan ya yi mata yawa, yaushe za ta iya. Shi ma ranar kwance yini, sallah ma a gida ya dinga yi, ruwa ko cokali bai saka ma cikinsa ba. Gaba ɗaya yadda tafiyar ta zamantakewar da Fa'iza yake hasasowa ta wani fannin bai ga laifinta ba. Ya zauna da ita cikin ƙasƙancin rayuwa da zalunci da mugunta. Bai taɓa mu'amalantar Fa'iza da kyakkyawan zamantakewa ba. Amma ai ya gane kuskurensa, ya nemi gafaranta, ya san tunda Fa'iza ta iya buɗe baki ta yi magana ko duniya za ta haɗe ba za ta dawo ba. Shi yasa kawai ya rubuta takardar sakin nan, amma ji yake kamar an zare mai wani laka mai amfani a jikinsa. Zainab ya yi ta jira sai 6 p.m. ta dawo gida, har Jamal ya je ya ɗauko su Aimar. Anty Fadila ta ce ya bar su kwanta tunda sun sake suna ta wasa. Shema'u ke taimaka ma yaran sun dawo ba su da yunwa, amma ya sha takaici da ya fito falo sai yaran ke budurin su Zainab bata dawo ba, kuma 6 na yamma da ta shigo wai ta gaji. Ɗakinta ta shige ta kira Shema'u ɗakinta tana matsa mata ƙafafunta da sunan sun kumbura. Sannan bayan ta gama ta saka haɗa mata ruwan wanka ta shiga ta kasa jikinta. Ba su haɗu ba sai wajen 8:30 na dare. Ya dawo daga sallar isha ya iske yaran na kallon katun a falo. Farhan ne zaune wajensa yana faɗin, "Dada yunwa nake ji." Anum ya kalla da ke zaune a takarda ya kira sunanta ta taso fuskar ta ba annuri. Ya ce, "Ba ku ci wani abu ba ne?" Anum ta ce, "Eh Dada, na so na dafa mana indomi. Yaya ya ce ka hana mu mu kunna gas." Yaya suna nufin Amir tunda shi ne babban su. Ba shi ma a falon, yana ɗakinsa yana karatu. Yana ƙaunar yaron, sanyin halinsa kamar na Fa'iza ne. Ya sani shi ya hana su kunna gas a farko dawowarsu. Anum na karambani tunda duk ta iya wasu ayyukan wajen Fa'iza. Kai ya kaɗa kafin ya ce, "Ina antinku?" Anum ta ce tana ɗakinta tun ɗazu. Tsaki ya ja a fili, Zainab ba ta da wani amfani. Ko zama da yaron ba ta yi ta ji matsalansu. Bai ga Shema'u ba, ya tabbata ita ta saka ta wani aikin. Ilai Anum ta ce wanki take yi ma anty a bayan compound. Ko tsayawa bai yi ba ya sauke Farhan, Jamal ya ƙwala ma kira. Ya fito da jallabiya a jikinsa. Shiru dai har yanzu sunansa bai fito har 'yan batch B ba sun tafi camp. Kuɗi ya ba su ya ce ya yo take away ɗin abinci yadda zai isa duka gidan. Jamal ya karɓa yana jin tausayin yayansa da kuma ƙara ƙyamatar aure irin auren yayan nasa. Ta wani ɓangare bai jin haushin Anty Fa'iza. Ya san hakan ma wani darasi ne Allah ya fara nuna ma yayan nasa. Key ɗin motar daman na hannunsa. Daga nan ya fice, sauran yaran su Ahmad hankalinsu na wajen kallo ba su bi ta kansa ba. Sai ce Anum ta kula da su ya shige ɗakinsa. Shi ma wanka ya watsa ruwa ya sake gajeren wando. Ya saka gajeren wando ya kwanta rubda ciki. Kansa ke sara mai, sannan maƙogwaronsa ya bushe amma kuma bai jin shan komai. Ko cin wani abu shi dai gashi nan yana jin sa kamar wanda ya tafka wani mummunan asara. Zainab bata neme sa ba, shi ma ya ƙi neman ta. Bayan Jamal ya dawo ne ya shigo ɗakin sa ya kawo masa key ɗin mota da canji. Yana daga kwance ya ce ya ajiye key ɗin saman durowa. Kuɗin kuma ya riƙe ya yi masa godiya ya fice. Shi da yaran suka riƙa bidirin abincin. Jamal ya kira Anum ya ce ta samo filet da ruwa.
Yana kwance Hanim ta shigo da abinci, farar shinkafa, miyar kaza, sai maltina da ruwa. Ijiyewa ta yi saman kafet tana faɗin, "Dada, ka tashi ka ci abinci." Yana daga kwancen ya ɗago yana kallon ɗiyar tasa. Ƙwalla ta cika masa ido. Fa'iza da 'ya'yanta su ne sanyin idanuwansa ko ya ƙi ko ya so. Saurin daidaita yanayinsa ya da faɗin, "Anan mai da abincin nan, ban jin daɗi, ba zan iya ci ba." Sai ta ruɗe ta fara faɗin, "Me ke damun ka, Dada? In kawo maka Panadol?" Da sauri ya ce, "Ina da shi, in na tashi zan sha. Ki bar min ruwa, ki je ki kula da ƙannenki. Ku kashe kallo ku yi karatu, gobe akwai makaranta. Gobe akwai karatu a gida, Anty Fadila."